Baba Suda, Sarkin Labari.
A daidai lokacin da hukumomi ke gargaɗin samun ambaliyar ruwa a wannan shekara, shin al'umma sun shiga taitayinsu na fafe gora kafin ranar tafiya?
Da dai muna aikin gayya, amma yanzu gaskiya abubuwa sun sa mutane ba sa fitowa kamar yadda da ake fitowa.
Muna rayuwa cikin muhallinmu da har yanzu rashin kula da shi yadda ya kamata ke haifar da matsaloli iri-iri, ciki har da cututtuka masu wuyar sha'ani. Ko me al'umma za su ce kan magance wannan matsala?
To gaskiya mu gurin zuba sharar mu ma kango ne daban daga cikin gidan mu, anan muke zubawa.
Ita kuwa hukumar Hizba ta ce a shirye take tsaf domin kaman matan da suke kafa dandali a ƙofar gidajensu. Sai ku biyo mu domin jin kowane irin dandali hukumar Hizban take nufi da kuma matakin da hukumar za ta ɗauka. Muna kuma tafa da rahoto akan yadda wasu daga cikin al'umma da Allah ya jarabce su da wata lalura ko rauni a sassan jikinsu ke amfani da damar su wajen roƙo da barace-barace akan tituna. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakkun labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya, amma fa a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci maniyyata aikin hajjin bana da su kiyaye dukkan yin abin da zai iya zubar musu da mutunci tare da bin doka a yayin aikin hajjin a ƙasa mai tsarki. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine ya bayyana hakan yayin da yake ƙaddamar da rukunin farko na maniyyata aikin hajjin bana na jihar, akalla su 545 da suka tashi zuwa Saudiya a Larabar nan domin sauke farali. A nan kuma al'ummar unguwar Tunga Ɗorayi Ƙarama da ke ƙaramar hukumar Gwale sun sake jaddada kokensu tare da neman ɗaukin mahukunta da su kai musu ɗauki kan matsalolin rashin ruwan sha da lalacewar titinsu da kuma ta rashin wutar lantarki da ke damunsu. Wasu daga cikin mazauna yankin sun shaidawa tashar Dala FM cewa rashin al'amuran more rayuwa a unguwar tasu ta Tunga Ɗorayi Ƙarama na matuƙar damunsu, a don haka suke kira ga gwamnatin jihar Kano da ta kai musu ɗauki. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya duba akan yadda wasu daga cikin masu ababen hawa ke da ɗabi'ar nan ta yin hon yayin tuƙi, inda hon ɗin nasu yake rikita wasu daga cikin mutane, tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Za mu fara ne da saƙon Jabir inda ya ce su da sarkin labari, tabbas mutane muna tsorata da ƙarar hon ɗin nan, amma ta wani ɓangaren yana taimakawa. Gaskiya ne wannan batun, domin nima idan na ji hon ɗin nan, musamman babbar mota, wallahi rikicewa nake yi, sai dai Allah ya bamu dacewa, amin. A saƙon Abdullahi Muhammad Abdullahi. Za kuma mu je ga saƙon Hafsat Muhammad Sheka inda ta ce hakan yana faruwa sosai, idan aka yi wa mutum hon yana rasa nutsuwarsa, Allah dai ya kyauta wa basu da. Za kuma mu tafi ga saƙon Mariya M Kamis inda take cewa wannan lamari yana faruwa sosai, wani wadin idan aka yi ko kai babba firgicewa kake, bare kuma yara, fatan masu wannan ɗabi'a za su gyara. Za kuma mu karkare da saƙon Suleiman Inusa Kibiya inda ya ce Allah dai ya rufa mana asiri, amma tabbas wasu direbobin ba sa kyautawa.
Sani da ƙoƙari Husna. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda damuna ke ci gaba da karatowa, wanda kuma a duk shekara zuwan damuna a jihar Kano yana kasancewa lokaci mai mahimmanci ga al'umma, musamman ma manoma na birni da na karkara. Sai dai kuma zuwan damunar na zuwa ne da ƙalubale iri-iri daban-daban, musamman ma a ɓangaren da ya shafi lafiya, ta yadda ake samun yawaitar cututtuka daban-daban, wanda rashin tsaftace magudanar ruwa da duk wani guri da ruwa ke taruwa, wanda suke zama sansani na kyankyashe sauraye masu ɗauke da cutar malaria, waɗanda kuma suke saka zazzaɓi mai kwantar da mutum a yi ta fama. A mafi yawan irin wannan lokaci dai na damuna da cutar ke yawaita, za ka iske shagunan magunguna wato kemis na cikin unguwa na cika makil, sannan kuma maganin zazzaɓin da shi aka fi sha a samu sauƙi yana neman fin ƙarfin talaka, wanda rahotanni daga cibiyoyin lafiya na nuna cewa yawan masu fama da zazzaɓin damuna ya ƙaru da kaso 30 idan aka kwatanta da lokacin da ya gabata. Ko shin me yake kawo zazzaɓin cizon sauran da kuma hanyoyin da za a bi don ganin an kare kai daga kamuwa da cutar?
Ga dai Jakadiya Fa'iza Abdulkadir Ismail a zantawarsu da.
Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Badamasi na tsangayar koyon karatun likitanci a Jami'ar Bayero University. Abin da ke kawo zazzaɓi mai tsananin zafi a lokacin damuna ba wani abu ne illa ciwon cizon sauro. Dama wannan zazzaɓin ba wai babu shi ba ne a sauran lokuta, amma yanayin afkuwarsa yana daɗa ta'assara ne, yana daɗa ƙaruwa ne a lokacin damuna, sabida yanayin damuna yana daga cikin yanayin da ke taimakawa wajen haɓaka yaɗuwar da kuma rayuwar ita kanta sauro wacce take hannu dumu-dumu a cikin yaɗa wannan cuta a tsakanin bil'adama. To, shawara dangane da wannan cizon sauro, rashin lafiyar malaria, shine daga mutum ya ji wani canji na launi na yanayin jikinsa da isaba, to kada yi wata wuta, ya ga likita a rubuta mishi maganin zazzaɓin malaria ɗin, wanda shi ma shan maganin hawa-hawa ne. Akwai magani na kiyaye samun ciwon malaria ɗin a wannan zamani ɗin na shi damuna ɗin.
To kowane hanyoyi ya kamata a bi wajen ganin an tsaftace unguwanni da gidaje domin kare kai daga kamuwa da malaria? Ga dai Abdullahi Ismail Kwalwa, ƙwararren jami'in lafiya kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum da kuma kiwon lafiyar jama'a, ya bayyana irin matakin da ya kamata a ɗauka a zantawarsu da Jakadiya Hafsat Muhammad Skola.
Yana da kyau mutane su sani cewa ɗaya daga cikin matakan kare yaɗuwar zazzaɓin cizon sauro shine abin da ake cewa environmental control, wato samar da kula da muhalli ta hanyar hana ruwa kwanciya ba gaira ba dalili, yana nan a kwance kawai a ajiye. Akan yi masa dabaru a saka masa magani in ya zamanto yawansa ya kai ba za a iya kwarfe shi ba, ruwan zai wuce inda zai zama ba ruwan, balantana sauran ya sami inda zai kwanta. Sannan akan yi amfani da magunguna a feffesa a cikin guraren da suke ana ganin sauro zai iya taruwa ya yaɗu a ciki, ko a zuzzuba ruwan magani a ciki, sauro zai iya ajiye ƙwayaƙwayansa da akan gyaggyara.
A mafi yawan lokuta dai ana haɗuwa ne domin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an kawar da irin wannan ƙazanta da ke jawo matsalar zazzaɓin. Wannan ta sa jakadiyar Suda Zulayat Haruna Shamaki ta zanta da Ibrahim Garba Aminu Kofar Na'isa, shugaban aikin gayya da ke nan Kano. Kowane irin ƙoƙari suke yi na ganin sun wayar da kan al'umma su kwashe magudanan ruwa duba da cewa damunan ta karato?
Babu shakka muna yunƙuri na wayar da kan, muna wayar da kan al'umma akan sha'anin tsaftar muhalli, musamman duba da cewar hukumar yanayi ta ƙasa ta ba da umarni, ta ba da sanarwar cewar wato za a yi ambaliyar ruwa a Najeriya jihohi 30, cikin 30 ɗin kuma har da Kano. Saboda haka mun zagaya ƙananan hukumomin mu 44 don mu wayar da kan al'umma domin su fito su gyara muhallansu da magudanan ruwa.
To ko shin 'yan unguwanni suna kwashe magudanan ruwansu idan damuna ta karato? Usaini Sani ya zaga ta cikin unguwannin don jin amsar su, kuma ga abin da suke cewa.
To ai mu ko da yaushe a cikin harkar aikin gayya muke, abu na al'umma na al'umma ne. Mu a ko da yaushe abin da muke faɗa shine da gwamnati da mu mutanen gari a haɗu, a haɗa kai, a gyara magudanar ruwa da duk inda ya dace a gyara.
Shekara sama da 20 muna ta ƙoƙari a irin wannan, kuma a baya gaskiya ana ba mu goyon baya sosai bisa ɗari. Amma a yanzu a yadda muke ciki gaskiya ba a ci gaba da goyon baya kamar da ba, amma duk da haka muna samun taimako dai na ɓangaren aikin nan, muna ta ƙoƙari a kai.
Gaskiya dai lamarin wannan gyaran kwatan namu ana yi dai, amma gaskiya kafin a yi ana jimawa sosai. Amma dai da yake ga damuna ta taho, duk yanda mutum ɗaya ya magana ya bi kowa ya ga mai, to za su iya ƙoƙarin su, za a haɗa kuɗi su ga gyara.
Su ma matan gida ba mu bar su a baya ba, domin kuwa jakadiya Aisha Ibrahim Ali ta ji ta bakin su ko shin wani mataki suke bi don ganin sun kwashe tsummo kara da shirgi da kuma tara wanke-wanke wajen ganin sun tsaftace muhallinsu?
Ya muka ga damuna ta gabato, saman ɗaki in yana yayyo ana gyaggyarawa, kuma shirgi duk wanda damuna za ta taɓa shi duk muna kawar da shi, mu nema masa gun zama.
To gaskiya mu gurin zuba sharar mu ma kango ne daban daga cikin gidan mu, anan muke zubawa. Kuma duk inda muka zuba shara da spin ɗaya biyu, to gaskiya mai gidan zai haɗa wuta zai ƙone ta da kansa.
Mun tara shirgin dai kafin ruwa ya zo kana ƙoƙarin ka tsaftace shi, ka haɗa ka wanke don gudun lafiyar jikinka, musamman ma wannan sauran na ƙaddara. In baka gyara ba, cizon sauran nan ya zo wahala ake sha.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu Fara da ra'ayin Firdausi Ibrahim Na'ibawa, ta ce muna ɗaukan matakan kariya ta hanyar share magudanan ruwa tare da tsabtace muhalli da kuma amfani da shiga gidan sauro, domin an ce rigakafi ya fi magani. Rabi'u Bashir Abubakar ya ce ya kamata gaskiya al'umma mu ƙara ƙaimi wajen tsabtace muhallanmu da magudanan ruwa akai-akai, sannan mu guje zubar da shara a cikinta domin gudun cakuɗewarta, tare da daina zubar da shara a sauran guraren da bai dace ba saboda kare kanmu daga kamuwa da cutar malaria. Aminu Garba Ismail ya ce aiko a yanzu ma akwai sauro, ballantana da damuna, Allah dai ya kawo mana ɗauki. Shamsu Baban Ranki yake cewa Baba Suda, a wannan ɓangare tun na ɗauki mataki na gyara na kwalabati na da na makotana, sannan kuma duk inda ya toshe na hanyar ruwa ina ƙoƙarin buɗe shi saboda kada ruwa ya mana barna a unguwarmu. Makarkare da ra'ayin Salihu Umar da yake cewa a gaskiya mu dai mun ɗauki matakan gyara tun yanzu, don ba za mu bari sai lokaci yayi mu ce za mu gyara ba. Allah dai ya ba mu damuna mai albarka. Na so ɗaukar ra'ayin Suleimanu Wadda da na Yusuf yaron Malam Ginjau, da fatan na faɗa daidai, da na Sabitu Lawan Dangoro da na Saminu Rabi'u Kibiya, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki Fagam.
Sane da ƙoƙari baba, da fatan kai ma ka jagoranci al'ummar unguwar Bil Harare domin yin aikin gayyar. Ko ba komai nan gaba za su yi maka mukamin mai unguwa, ko da dai na san baka saba ba. Allah ya kyauta. Mai sauraro, ku ci gaba da kasancewa domin kuwa za mu ɗan tsaya a kasuwa domin karɓar sakonnin talla. A nan kuma wasu al'umma da Allah ya jarabce su da wata lalura ko rauni a sassan jikinsu na amfani da wannan dama wajen jefa kansu cikin sana'ar nan ta masu matacciyar zuciya ta roƙon al'umma wasu buƙatunsu na daban. Kan wannan batun ne jakadiyar Muzulaya ta Haruna Shamaki ta yi duba na tsanaki tare da haɗa mana rahoto.
Yawaitar mabarata a kan tituna, musamman waɗanda suke fama da wata lalurar a wani sassan jikinsu, kamar hannaye da ƙafafuwa, abu ne da ya zama ruwan dare a nan jihar Kano. Domin kuwa, wasu suna amfani da wannan dama ne wajen cimma manufarsu ta roƙon al'umma, wasu kuwa na amfani da wannan dama ne don samun kuɗin maganin lalurar tasu. Akan wannan batu ne muka zanta da wasu daga cikinsu.
Kullum addu'ar da muke, Allah ya kawo mutanen arziki su taimaka mana, su duba mu. Iyayenmu suna yi, mu ma muna ƙoƙari a kai da kuma duk da haka muna neman tallafi daga gurin bayan Allah.
Zama da nike nan gurin bai damuna, sanyi ne kawai a baya su. Kuma wallahi alhamdulillah, tunda na fara jinyan nan yanzu dai gashi abu yana zuwa ƙarshe, don yana kamewa, ina samun sauƙi har ga Allah. Duk abun da mutum ya gani ga Allah ya haƙura a abun da Allah ya ɗora mai, jarabta ta Ubangiji in Allah ya ɗora ma dole ka yi haƙuri da ita hakan.
Da yake abu ne ya shafi lafiya, kuma al'ummar da ke ɗauke da lalurar na yin kare kaina ne a tsakanin al'ummar. Kan wannan batu ne ya sa muka zanta da Musa Abdulkadir Magashi, jami'in lafiyar nan na asibitin Ɗan Maliki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Shin ko al'umma na iya ɗaukan wannan lalurar?
So da yawan mutane masu yin bara da irin cututtuka wanda suka shafi cututtuka ne is an open wound, ciwo ne suka ji likita ya ba da damar a ci gaba da wanke musu ƙafa. To wanda wankewar tana hana ƙwayoyin cututtuka da abubuwa yaɗuwa, kuma ciwon ya gaba da faruwa a jikin mutum, saboda in ana wankewa ana rufewa zai ci gaba da samun sauƙi kuma wajen yana saurin warkewa. Gaskiya ya kamata mutum ya je ya ga likita ƙwararre ta inda zai kula da lafiyar shi da ƙafar shi, sannan wanda suke tare da shi suke jinya su ma, tunda in abin ya jirkiɗe ya zama wani iri, baka san lokacin da za ka ɗauki wani irin cutar da za ta cutar da kai ba.
Su ma al'ummar da ke cuɗanya da masu wannan lalurar sun bayyana damuwarsu a kan lamarin.
Da fari in na gansu bana jin daɗi, saboda duk wanda za ka gani a cikin rashin lafiya dole sai an tausaya mai. To yanda ake ganin su yawo a bakin titi ba tsafta ba kula da ciwo, wannan shi ma yana damuna.
Abin ba daɗi, ka nemi Allah iyaye musu ya tsare kuma al'umma annabi. Amma dama ka ga irin wannan masu lalurorin ai dole abin tausayi ne.
A hakikanin gaskiya, yayin da na ga feshan akan titi wanda yake da gyambo a ƙafarsa yake tafiya yana ta ruwa da jini, sannan kuma ba magani, na gan shi ina tausaya masa sosai, ba kuma tallafi. Sakamakon irin wayannan shine yake kawo kafar ta riɓe a yanke.
Masu iya magana dai na cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Zulaihat Haruna Shamaki, Baba Suda.
An gaishe ki Zulaihat. A nan kuma hukumar Hizba ce ta ce za ta fara kaman matan auren nan da suke zaman kafa dandali a ƙofar gidajen mazajensu. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ne ya bayyana hakan yayin zantawarsu da jakadan su da Adam Abubakar Indallahi. Ya kuma ce dole ne magidanta su zama masu kula da sauke nauyin da Allah ya daura a kansu.
Wato mace daga nan da aka baki a gida ana nufin amana ce wannan gidan a wajenki. Ba ki fita ba sai da izinin mijinki. Amma Yanzu abin da ake, mata su fita bacin mijinsu baya nan, a samu wani dandali a gidan wata, ko kuma a fito kan titi ana haɗuwa ana shewa, ko a tafi wajen da ba a tambaya ba. Wasu ma a haɗu maza da samarin unguwa ana hira, ana tafa, ana wannan. Wannan duk ba musulunci ba ne. Wannan abin ya fi afkuwa irin sababbin unguwannin nan inda ba da tije, babu wanda zai tsawatar. Sannan ke ko mijinki ya tafi ya rufa muku asiri, ya nemo muku abin da za ku ci, ke kuma kin zo kina ci masa amana. Ba fa abin da ake sai gulma, mijin wacce kaza, wace kaza, mijinta kaza, ƴaƴanta kaza, gidan su wacce kaza. Duk akan haka ake raba aure. A je a haɗa rigima, a haɗa gurmi, kaga ana ta faɗa, waccan an haɗa ta da waccan, waccan an haɗa ta da mijinta. Wannan abin duk ba alkhairi. Hukumar Hizba za ta sa mutane wanda za su dinga yawo a faran kaya, wanda za mu dinga bi muna dubawa wacce duk wacce muka gani suna yin waɗannan abubuwan, ba za mu su riko mai sauƙi ba. Insha Allah za mu sa kafar wando ɗaya da su.
To da fatan magidantan za su kiyaye domin gudun fadawa komar jami'ar hukumar ta Hizba ta hanyar yin duk mai yiwuwa don ganin cewa an gudu tare an kuma tsira tare. Da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Zainab Abdulkadir Shaibu ce ta yi ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.